Duniya biyu mabambanta, kashi na 14. Kin ga Walid yanzu kuma kin yi zama da shi, kin san yadda yake. Walid is a very sweet boy. Ba shi da hayaniya ko kuma zafi, bai ɗauki duniya da zafi ba. Na san abin da na haifa, na san waye shi, na san waye Walid. Na san Walid zai kula da ke da kyau, to so don haka ke ma ki kula shi da kyau. Duk abin da ya miki ki kira ni ki faɗa mini, ba wai ki masa ihu da faɗa ba. Ni kaɗai nake da wannan iko a rayuwa akan ɗana, ni kaɗai nake ɗaga wa ɗana murya da sunan faɗa. Duk duniyan nan bayan ni ba a haifi wanda zai yi ma innocent ɗin yaro na ihu a kansa na ƙyale shi ko kuma ya ci masa mutunci ba, sai dai in bana raye. Idan kuwa ina da raina ko to sai inda ƙarfina ya ƙare. So don haka ki kula da wannan magana. Gyaɗawa Ammi kai ta yi, gabanta na mugun faɗuwa, ta shiga damuwa. Dama tun kafin a yi auren nan mahaifiyarta tana faɗa mata da gargaɗi akan ta kula. Ammi tana da zafi, tana da zaƙi. Idan har kana so ka ji zaƙinta to ka so ɗanta. Akan ɗanta za ta iya yin komai. Muryar Ammi ne ya dawo da ita daga dogon tunanin da ta tafi lokacin da take kiran 'yar aikin ta Huwaila. Huwaila! Da gudu 'yar aikin ta zo haɗi da rage tsawonta gaban Ammi ta ce, "Gani Hajiya." Ya ce, "Ya ban ji ki da wuri ba ne?" "Ina baya ina aikin da kika sani ne." Taɓe baki ta ce, "To ki je firish ki ɗauko min magungunan da na baki, na ce ki sa min a firish, na matar ɗana ne." Da sauri yarinyar ta tafi. Wucewa ta sai ga ta ta dawo da gora uku ɗauke da basket mai kyau, ta kawo ta ajiye gaban Ammi. Ɗaukan gora ɗaya ta yi ta jijjiga tare da buɗewa, ta miƙa wa Ilham tare da cewa, "Ga wannan ki sha." Karɓa ta yi da girmamawa ta kwankwaɗe za ta ajiye. Ammi ta ce, "Shanye shi duka tukunna." In kwakulewa ta yi ta ajiye, in kwalkwalewa duka ta yi ta ajiye haɗi da lashe baki saboda daɗi. Ammi ta ce, "Wannan maganin da kika gani yana wanke ciki tas da mahaifa. Idan ma yarinya ta yi planning ne domin kar ta ɗauki ciki, tas zai wanke komai ya fita ta yi fitsarin shi. Yana ƙara wanke mahaifa, ko da ya cunkushe ma zai wanke shi tsaf tare. A take za ta yi releasing wadda zai, in aka yi releasing zai tafi mahaifarki direct. Idan har mace tana shan maganin nan bata yi ciki ba, to tana da wata natural condition ne da zai hana ta haihuwa." Faɗuwa gaban Ilham yayi, wannan irin son yara da Ammi take da shi haka, lafiya kuwa? Mika mata sauran goran nan ta yi tare da cewa, "Waɗannan kuma tsumi ne, shanye su duka." Karɓa ta yi ta sake gyaɗa mata kai. Daidai lokacin da Walid ya shigo, Ammi ta ce, "Zo nan yallaɓai." Dariya ya bi ta in ta haura yana biye da ita a baya. Ammi ta ce, "Baka bani labarin yadda excursion ɗin naku ya kasance ba, bani labari." Take ya fara bata labari, suna yi suna nan a haka. Ilham ta bi su da kallo suna tafiya suna haurawa sama har suka ɓace mata da gani. Wannan wace irin mata ce? Wayarta ta ɗauka wadda ke ajiye a gefe ta buɗe daidai lokacin da saƙo ya shigo mata. Ganin Arham ne ya sa ta buɗe saƙon da gudu. "You are mine, ban yarda wani ya taɓa mini ke ba. Kar ki kuskura ki kwanta da yaron nan a daren nan, gargaɗi ne." Murmushi ta yi haɗi da yi masa reply, "To sarkin kishi, babu wanda zai taɓa maka ne yallaɓai. I miss you, sai na ji ina ma ba mu dawo ba. Ka zo da daddare na ganka mana." Ya maido mata da reply da, "Ba zan samu zuwa ba saboda abubuwa da dama, kuma bana buƙatar na ga wannan matar. She don't like me kwata-kwata." Abin da bai yi ba, za ta iya wani abubuwa ne saboda ta san ɗanta ba zai iya rabuwa rayuwa babu ne ba. I will see you tomorrow. Wani iri ta ji tamkar za ta yi kuka, haka yasa ta masa reply da cewar, "Promise?" Ya dawo mata da amsa shi ma, "I promise lawyer." Da sauri ta tura mai da cewa, "But ta yaya bayan gobe kuna gidan marayu kuna aiki?" Sake aiko mata da saƙo yayi ya ce, "Sorry, just trust your Arham. Ke dai kawai ki tabbatar da kin yi duk yadda za ku yi da safe kun koma gidanku kafin ya tafi gidan marayu ya mai da ke za ki ganni, saboda idan kina gidanku in za a zo, idan kuma baki can ba zan samu zuwa ba. I can't go. So don haka ki kula." Wani malalacin murmushi ta yi tare da cewa, "I trust you, my dirty nigga, so bye bye." Ta yi maza ta tura saƙon tare da deleting na message ɗin da suka yi. Ganin Walid na saukowa daga sama daure da alwala zai tafi masallaci, ya ƙariso dining ɗin ya tsaya daga nesa da ita ya ce, "Har yanzu baki gama cin abincin ba ne?" Murmushi ta yi ta kalli plate ɗin gabanta, ta kalli fuskar shi. Shiru kawai ta yi tana ci gaba da kallon shi. Tana kallon shi, barin ma ruwan da ya ɗan jika lips ɗin shi da ya kasance pink. Ba za ta yi ƙarya ba, tana son Walid, so ma mahaukacin so take mishi, ko don bai mata yadda take so bane yasa take jin Arham da yake mata yadda take so take jin wani yanayi. Oho, tana tausayin Arham sosai, wannan dalili yasa take son shi. Ko ma menene dai, oho, ita ta rasa ma me yake faruwa. Sannan dai iya abin da ta sani, ta kasa tsanan Walid. Sannan kuma duk inda za ta kalli Walid sai ta ji wutan son shi na ƙara ruruwa a ranta. Ko iya kyan shi kaɗai ma, ko kyan shi da kuɗin shi ne yake ɗibanta ne, oho, it is possible. Ba zai taɓa yiwuwa ka so maza biyu kuma abokan juna a lokaci guda ba. Ta tambayi kanta. Tunanin me kike, Walid ya mata tambaya tare da ƙarisowa gaban ta dining ɗin. Yana rungume da hannun shi a ƙirji. Wai ni? Ta tambayi kanta tana kallon shi. Ɗaga mata gira yayi alamun yes you. Murmushi ta yi sannan ta ce, tunanin gidanmu kawai nake, ina so na je gidanmu ne in za ka bar ni. Ya kalle ta idanu cikin idanu, ya girgiza mata kai, sannan ya ce, matar Walid ba ta zuwa gida sai bayan ta shekara ɗaya da aure, sannan kuma wannan shine al'adar gidanmu, da fatan kin san hakan. Ya ɗaga mata gira. Samun kanta ta yi da kasa ce masa ƙala, sai shegiyar kasala da sha'awar shi da ya kama ta lokaci guda. Yana kusa da ita yana mata magana ciki-ciki, yana kashe mata murya da kuma sexy idanun nan nashi da suke ƙara ɗaga mata hankali haɗi da kashe mata gira. Ganin ta shagala da kallon shi ne yasa ya juya ya fice daga ɗakin, ya ce, ki tashi ki je ki yi sallah, an kira magariba. Ƙarfe 9 bayan ya yi isha'i ne ya yi magana da wasu waɗanda suka zo roƙo a gaban gidansu neman taimako, ya sallame su ya cikin gida. Bayan ya shiga, mai da ƙofar falo ya rufe, yana kallon Ammi da take aiki da laptop a gabanta da abubuwan da aka turo mata na kamfaninta da take dubawa. Is a normal thing, kullum da wannan lokaci zaka same ta da farin gilashi ta zauna tana aiki, sai 11 na dare take gamawa ta je ta kwanta. Ya zauna kusa da ita ya ce, sannu da aiki, Ammi. Sai da ta shafi kanshi sannan ta ce, sannu da dawowa, my son. Gyaɗa mata kai ya haɗe da jinginuwa da kujera. Take ya zaro wayar shi daga aljihu, ya riƙe wayar yana kallo, sai kuma ya fara danna wayar, ya nemo namban Dr. Kemi ya yi dialing. Ringing guda kamar wadda take jira, hannunta na wayan ta ɗauka. Hello, Dr. Wabai, good evening. Good evening, doctor. Kafin ya yi magana ya ji ƙaran kuka a background ɗin wayan shi. A hankali ya ce, who is crying? Your patient, ta bashi amsa. Da ya tashi ya zauna da kyau, a hankali ya ce, what about medication ɗin da zai riƙa sa ta bacci da na ce ku riƙa bata? Cike da damuwa ta ce, sir, na bata tun bayan da ta farka da magariban nan, ta ƙi bacci, daidai da ruwa ta ƙi sha. Idan ta gan mu ma ihu take yi, ta ƙi yarda da mu kwata-kwata, jikinta ya ɗauki zafi. Tun ɗazu nake kanta sai yanzu na fito. Dama na zo in kira ka ne, sai gashi kuma kiranka ya shigo. Ka ji a jikinka tana kuka kenan. Shiru yayi kawai, ya rasa ma abin da zai yi. Ya kalli Ammi da ke aiki hankali kwance, gaban shi na faɗuwa, ya san yanzu yana ce mata gidan marayu zai je za ta balbale shi da bala'i. Ya katse wayan ya maida aljihu, ya yi shiru. Ƙaran kukanta yana sa ya rasa nutsuwa. Ya miƙe zubur kamar an mutsine shi, ya ɗauki key ɗin motan Ammi da ke kan teburin wurin. Da sauri ta kalle shi. Ina za ka? Gidan marayu, Ammi, emergency case a gare ni, I have to go. Shiru ta yi, yanda ya magana ne yasa ta ce, to sai ka dawo. Ya fita daga gidan, ya yi horn, mai gadi ya buɗe mai gate ya fita. Ya hau titi ya fara sharara gudu. Wani supermarket ya je kan hanya kawai inda ya samu kanshi don yin reverse ya dawo. A nan wurin ya tsaya ya shiga. Ya kai kusan kwanaki 3 kenan bata sa shi a ido ba. Wani teddy babba ya tsaya ya saya mata, sai kuma ya tsaya ya saya mata su snack da chocolate da ice cream, ya biya kuɗin su ya fito shige motar shi. Ko minti 15 bai yi ba ya isa gidan marayu. Parking kawai ya yi ci gaba ɓangaren da suke. Lokacin da ya fito lokacin 10 har da kusan minti 15, yana jin ihunta da wajen ɗaukan teddyn ne kawai ya sauri ya manta da sauran abubuwan da ya sayo mata, tsabagen kukanta da yake ji na ruɗa shi. Ya yi ɓangaren ward ɗin da take ciki. A gaban ɗakin da take, Dr. Kemi da nurse duk suna tsaye cirko cirko, babu wadda kukanta bai ɗaga wa hankali ba. Dr. Kemi na ganin shi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, thank God you are here, bara na je na huta, ba a taɓa kawo mana patient ɗin da ta bamu wuya irin yarinyar nan ba. Ya wuce su. Nurse ɗin nan ma suka tafi bayan sun gaida shi. A hankali ya ɗaga ƙafafun shi ya kai gaban ɗakin. Kukanta da ke tsuma zuciyar shi na ƙara tashi, yana kururuwa. Ɗaura hannun shi akan handle ɗin ƙofar kafin ya murɗa ya tura. A hankali yana kallon ɗakin. Tana zaune a ƙasa kusa da ƙofa, ta tankwashe ƙafafu, kanta na ƙasa, tana riskan uban kuka da ko wani Kowane gaba na jikinta na amsawa. Bata ɗago kai ba balle ta san waye ya shigo. Mai da ƙofar yayi ya rufe, sannan ya ɗago kafar shi ya zo har gabanta, ya ajiye mata tedin nan a gabanta, sannan ya zagaya gefen ta ya tsuguna a hankali tare da kallon yadda tsabagen bala'in kuka yadda ya kulle mata gashin kanta na yana nan ya rufe mata fuska baki ɗaya. Cikin wani irin tattausan murya ya ce, "Sabiha, Sabiha." Har ƙasan ƙwaƙwalwanta sai da ta ji wannan kiran sunanta da ya da wani irin sauri ta ɗago kanta, ta kai hannunta ta gyara gashin da ke goshinta da ya rufe mata fuska, ta ware kyawawan idanunta suka haɗa ido. Wani irin fashewa da kuka ta yi, ta sa hannunta biyu ta ture shi tana kuka, sai kuma ta juya baya da sauri. Ganin tedin da ya ajiye mata a wurin ya sa ta yi sauri ta ɗaukan ta ɗaga ta fara kwaɗa masa tana kuka, jikinta na rawa, ranta ya yi bala'in ɓaci. Sai da ta kwaɗa masa tedi san ranta ta jefar da shi ƙasa ta tattaka da kuka, sai kuma ta ɗauka ta miƙe tsaye ta fara tafiya da tana ɗingisa ƙafa ta yi wajen gadonta ta hau ta kwanta ta rungume tedi tana sauƙe ajiyar zuciya. Ya daɗe a tsugunne a wurin yadda ta bar shi, yana tunani cewa tunda Allah ya halicce shi a duniya ya yi wayo, bai taɓa ganin mutumin da ya ɗaga hannu da sunan zai dake shi a duniya ba, balle har ya dake shi sai yarinyar nan. Bude idanun shi ya wadda tuntuni suna limshe, ya juya ya kalle ta. Ajiyar zuciya take ta saukewa na wadda ya kuka ya gaji, tana kankame da tedi har bari jikinta yake. A hankali ya furta cewar, "Zuciya kenan." Miƙewa ya fara tafiya ba tare da ya waigo ya kalle ta ba. Yayi bakin ƙofa ya ɗora hannun shi zai buɗe ƙofan, ya ji wani irin fashewa da kuka da ta yi, ya juyo ya ga ta tashi tana ɗingishi ƙafa, ɗingisa ƙafa ta zo tana nan. Rungume hannayen shi kawai yana binta da kallo yadda take, ya ce, "Just you are finishing beating me, why are you crying again? Again ba so kike ba ki san gani na ba?" Ya magana haɗi da kallonta. Cikin harshen Turanci ya ci gaba da mata magana, kuka take ba tare da ta ce komai ba. Yana so ya training ɗinta da kyau, yana so ya bata tarbiyya da kyau. A hankali ya ce, "You don't beat your elder. Ko ma me suka yi miki is wrong. Now say sorry." Dago jajayen kumburarrun idanunta da suka rine da kuka ta yi kamar yadda ya furta. Ya tsare ta da ido kamar yadda ya tsare ta da ido, haka ta tsare shi da ido. Cikin dasasshiyar muryarta da baya fita sosai ta ce, "Sorry." Yadda ta faɗi sorry ne ya sa shi murmushi. Hankici bai zaro daga aljihun shi ya zo gabanta ya tsaya, sannan ya ɗora hannun hagun shi kan a kanta, sannan ya kai hannun daman shi da ke riƙe da hankicif ɗin fuskanta yana share mata. Wata wawuyar ajiyar zuciya ta sauke wadda sai da ya sa ya kalle ta kafin ya shiga goge mata hawayen da ya ɓata mata fuska, sannan ya share mata hancinta ma, sannan ya wuce ɗakin zuwa bakin gadonta da komai inda ya ɗauko duk abin da yake buƙata, ya dawo ya ajiye gabanta ya ce, "Sa wannan." Slippers ya bata, sawa ta yi tana kallon shi. Ya tsaya yana kallon yatsun kafar ta farare da zai iya cewa bai taɓa ganin yatsun kafan mace mai kyau irin haka ba, ko da yake ko dan baya kallon yatsun nasu ne oho. Ya ɗaga kanshi ya kalle ta ya ce, "Mu je." Ya yi magana yana buɗe ƙofa ya fito ya juyo, ta juyo ta kalle shi, ya kalle ta ita ma ta fito tana ƙara rungume tedinta ta tsaya kusa da shi. Hannun shi yasa ya jawo ya rufe ƙofa ya fara tafiya a hankali saboda ita. Kallon su nurse ɗin nan suka tsaya suna yi da mamaki. Yarinyar da ke uban kuka tana ganin su ta ga tedi kawai sai ta yi shiru. Sai gaban counter ɗinsu suka je, da gudu za ta afka musu da sauri Walid ya daka mata tsawa, "Sabiha!" Tsayuwa ta tai bata rabka musu ba, suka juyo, ta juyo kamar dai za ta yi kuka ta kalle shi, ya ɗaure fuska ta mawa ce, "Come here." Dawowa ta yi a hankali. Nurse ɗin nan suka yi dariya ƙasa ƙasa. Hannunta ya kama ya riƙe ya yi waje da ita. Ƙofar fita daga asibitin security suka buɗe musu suka fito. Tunda aka kawo ta bata taɓa fita ta ga wuta ko kuma yanayin wurin ɗin ba, kamar rana ne ba dare ba. Haɗaɗɗun fulawa da ta gani da motocin da suke fake ne ta fara tsalle da murna tana ƙanƙame tedinta. Kana ganin ta kasan she is very very happy. Ta yi wajen fulawa tana taɓawa, sai kuma ta ɗora tedi a kai tana tsalle da wasa. Murmushi yayi ya wuce ta ya ce, "Mu je ko?" Daga tedinta ta yi ta ɗauka ta bi shi da sauri tana ɗingishi zuwa inda ya fakin na motar shi, ya buɗe mata gaban mota ya ce, "Sit." Ta shiga ta zauna, sannan ya zagaya mazaunin direba ta bi shi da kallo tamkar zai gudu. Sai da ya buɗe mota ya shigo sannan ta sauke ajiyar zuciya ta fara taɓa motan tana surutai kamar yadda yara suke yi idan suka ga kayan ɓarna. Wajen rediyon mota ta shiga taɓawa da sauri ya ce, "Stop." Denawa ta yi ta haɗa hannunta Ta kai su duka baki tana kallon shi da kwalakwalan idanunta. Ajiyar zuciya ya sauke, ya hana ta wannan ta koma wannan. A hankali ya mika hannun shi ya ja jakan da ke baya na snack da ice cream da ya siyo mata ya ɗora mata a jiki. Ice cream ɗin ya ciro ya buɗe, ya sa mata cokali ya bata, ya ce, "Ice cream." Tsayuwa ta yi tana kallon ice cream ɗin nan wadda bai narke ba. Da kallo kaɗan da take ta ƙanƙame shi aka bashi. Kwanto da kanta yayi ta daina leƙa ice cream ɗin nan kamar wata matsoraciya. Cokalin ya zaro ya lakato ice cream ɗin nan ya kai bakin shi ya sha haɗi da limshe ido, ce, "Is so sweet ice cream. Karɓa duka." In karɓa ta yi daga hannun shi za ta sha, sai kuma ta ɗago ta kai hannunta ta fisge cokalin daga hannun shi kamar za ta haɗa da roban ice cream ɗin. Cikin mintuna da ba su wuce 2 ba ta shanye. Ta miƙa mai cokalin da roban ɗin. Ya yi murmushi ya ciro murfin daga ledan ya bata. Kaiwa baki kawai ta yi tana ci tana ci, tana sake miƙa masa hannu alamar ya ƙara mata. Sai da ta cinye duka guda biyar ɗin nan da ya sayo mata sannan ya bata ruwa ta sha. Ta yi gyatsa da ƙarfi wadda ya sa ya taɓe fuska yana kallon ta ya ce, "Haba, haba, haba, don't do that again." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali ya koma kan littattafan da ta koma kan littattafan da ta gani da suke saman motan. Da sauri ta miƙa hannu za ta ɗauka. Kafin ta ɗauka ya ce, "Stop, is not mine, na Ammi ne." A hankali ta kalli fuskan shi ta ce, "Ammi?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Yes, Ammi." Sabiha ta yi shiru ta tsaya tana kallon shi. Murya can ƙasa ya ce, "Now listen to me. Kin san me yasa na kawo ki nan na baki kayan daɗi?" Yayi magana duk harshen da harshen Turanci ne, don shine kaɗai ya lura abin da take iya ji, don ba ta gane Hausa. Turancin ma yanzu mu zai na baki magani ki sha sai ki bacci, sai kuma gobe ko you will see me, okay? Zan siyo miki ribbon and order abin kama kai, ki dinga kama gashin ki da shi ko. Gyaɗa mai kai ta ya buɗe ƙofa ya fito, ya zagaya ya buɗe mata side ɗinta ta fito tana riƙe da tedin ta. Ya maida ƙofa ya rufe, ya maida ta ɗakin ta. Wasu magani ya bata sannan ya kwantar da ita. Kwanciya ta yi haɗi da riƙe tedin ta tana kallon shi yana kallon ta kamar waɗanda fuskokin su ke magana da na juna. Ta fara limshe ido sai da bacci ya kwashe ta sannan ya tashi ya ja bargo ya rufe ta, in ya tofa mata addu'o'in bacci ya juya ya fice daga ɗakin. Dr. Kemi ya ma sallama ya tafi. Lokacin da ya isa gida 12, kulle ƙofa kawai ya haura sama. Ya samu Ilham ta yi bacci abinta, inda ya yi wanka ya fito, sai da ya shafa'i da wutirinsa sannan ya zo ya kwanta ya yi bacci. Da asuba ya tashi inda ya tafi masallaci. Ita ma yana fita ta je bayi domin maganan Arham ne a ranta da ya ce mata ta tabbatar ya kai ta gida. Sallah kawai ta yi. Bayan ta fito ta yi kwalliya cikin doguwar riga mai kyau. Ƙarfe 7 ta fito, jin muryar Ammi a ƙasa ne inda ta sauko daga sama daidai lokacin da Walid ya shigo gida inda suka haɗu. Murya can ciki ta ce, "Good morning, baby." "Morning," ya amsa mata ya gaba, sai kuma ya tsaya ya ce, "Kin yi arrangement na kayan ko? Sai na yi dropping ɗinki at home kafin na wuce aiki." Ta gyaɗa masa kai kawai ta ce, "To yallaɓai, bara na gaida Ammi na dawo na yi." Gyaɗa mata kai kawai shi ma ya wuce. Ta sauka a kicin ta samu Ammi da 'yan aiki na breakfast. Har ƙasa ta tsugunna ta gaida ta. Daɗi Ammi ta ji, ta yi murmushi ta ce, "Khadija, kin tashi? To barkanmu da asuba." Miƙewa tsaye, "Ki daina tsugunnu wannan kina gaida ni da Allah." Tashi ta yi a hankali ta ce, "Ammi, bara na yi breakfast ɗin, ki je ki huta." Da sauri ta ce, "Kul, matar ɗana ba za ta wahala ba, ki koma wurin mijinki ki taimaka masa ya shirya aiki, sai ku yi breakfast kafin ku wuce." Ammi ta yi magana tana ci gaba da aikinta. Ta wuce ta tafi tana jin daɗi. In har haka Ammi take, ai ta fita masifan ta huta, ta fita daga masifa, domin duk masifar matan nan dubi yadda take da ita. Sama ta koma, Walid bai iya ma haɗa kayan nan ba tsaf. In ta yi kwanciyar ta kan gado ta ɗauki wayanta tana shiga saƙo ta tura wa Arham saƙo, "Barka da asuba mijin Khadija, fatan ka tashi lafiya." Kamar wayar na hannun shi saƙon ya shiga, ya mata reply, "Hi lauya, na kasa bacci wallahi, kin hana ni bacci. Wannan Hausa Fulani boy ɗin nan bai samu bacci ba, me kika mini ne?" Ɗan dariya ta yi haɗi da bashi amsa, "Kar da ya manta da alƙawarin da kai mini, ka ce na koma gida, yanzu zan koma gidan Walid, zai ajiye ni kan ya tafi aiki. You will definitely see me, don't worry." Murmushi ta yi za ta yi masa reply, ta ji muryan Walid a kanta, "Who is making you smell like wannan?"
A wani birkice ta ɗago kawai ta kalli saman kanta, ta ga ba a kanta yake ba, yana gaban wardrobe ɗin ɗakin yana ciro kaya. Juyowa kawai ya yi riƙe da hanger da suit da yake jiki, ya kalle ta ya yi murmushi ya ce, "Ina ga wannan ƙawar taki ne, ya ma sunanta?" Ya shiru tamkar mai tunani, da sauri ta ce, "Salima." "Eh, Salima, haka ne, tana ma gaishe ka." Ya yi murmushi, bai ce mata komai ba, ya fara shiryawa. Idanunta na kan shi tamkar za ta cinye shi. Ya shirya suka sauko ƙasa. Breakfast suka yi mai rai da lafiya. Ammi ta sa aka zuba musu akwatin su a mota, sannan ta raka su har wajen mota suka tafi. A can gidansu kuwa, Walid inda ya parking na komai suka fito, akwatin su ya ja, tana biye da shi suka yi cikin gida. Bisa mamaki ta ga ko ina a gyare, a share tsaf. Hakan ya sa ta ce, "Na ga ɗakin babu datti." Ya taɓe baki ya haura sama tare da cewa, "Ammi ne ta sa aka gyara ko ina." Ta yi murmushi domin dama tana tunanin aikin gyaran gidan da za ta yi idan ta dawo har zuwa ɗakinta. A haka ya ajiye mata akwatin ta, ya wuce nashi ɗakin ya ajiye. Buɗe akwatin ya ciro wandon ranar da ke jikin shi wadda ya shiga rafin nan bayan an jefo wannan akwatin a ciki. Ya zura hannun shi a cikin aljihun wandon, exactly dai irin ɗan kunnen wida ɗin nan ya fito da shi. Gaban shi ya mugun faɗuwa, ya ce, "Ƙwarai kuwa, gaskiya ne. So it's true, this girl is in danger, serious danger. Someone is trying to kill her. I need to protect her." Mai da ɗan kunnen aljihun shi yayi, sannan ya fito domin ɗaya ɗan kunnen na ofishin shi gidan marayu. Ya yi sallama da Ilham, ya je haraba ya shige mota. Gateman ya buɗe masa gate ya wuce. A parking lot ɗin gidan marayu ya yi parking, ya buɗe mota ya fito kamar yadda Arham ya saba. Ya fito daga ofishin shi sanye da suit da pad a hannun shi, ya sauko daga matakala ya taho, ce, "Welcome, boss." Hararen shi Walid ya ce, "Yau yancin mutuncin ne suka taso? Tell me, me da me da me muke da shi yau?" Ya shiga dubo list ɗin nan yayi, ya ce, "The first thing ɗin da ya kace, bayan ka dawo daga wannan abin da muka tafi, akwai ganawa da Nura da za ka yi ƙarfe 9, amma a halin yanzu Nura ya ma iso yana jiran ka. Sai kuma second thing ɗin shine meeting da staff ɗin da kai shifting ɗin shi zuwa nan. Sai kuma abu na uku, duba asibiti da hostel." Ya gyaɗa masa kai daidai lokacin da ya buɗe ƙofar ofishinsa ya shige. Arham na biye da shi. Jacket ɗin shi ya cire ya hanging a mahangarta, sannan ya zauna kan kujera, ya ɗaga hannun shi ya kalli agogon Rolex ɗin da ke hannun shi, ƙarfe 9 da 'yan mintuna. Hakan yasa ya ce a kira Nura kawai. Fita Arham ya yi, bai wuce wani abu ba sai gashi da tare da wani gayan da zai kai shekara 25. Maraya ne, tun yana shekara 14 aka kawo shi wajen Walid, ya ci gaba da rayuwa a nan gidan marayun. Ya yi firamare, ya yi secondary, inda ya tambaye shi in yana son ci gaba da karatu, ya ce yana buƙata aka sa shi a university, yana final year ɗin shi. Walid ne ke komai da komai na ɗawainiyar shi. Dama normally idan sun gama university aiki za su yi. In sun samu aiki, Walid zai bar su su tafi su yi aiki. Wasu kuma sukan nuna mishi sun fi buƙatar su yi aiki a gidan marayun nan domin su taimaka mishi su tallafa wa marayu ‘yan uwansu su ma. A haka za su fara aiki, duk wata yana biyan su albashi mai kyau. Shigowa cikin ofishin nan suka yi da murmushi. Walid ya ce, "Nura." Ya miƙa mai hannu. Zagayawa Nura ya durƙusa har ƙasa ya ce, "Ina kwana, mai gida?" Ko kaɗan Walid baya jin daɗin abin da Nura yake masa. Ba Nura kaɗai ba, yawancin yaran haka suke. Shi yasa ya ce, "Stand up, Nura, tashi, tashi." Tashi a hankali ya ce, "Na hana ka baka ji, ka daina tsugunawa in zaka gaida ni. Please sit down, let's talk." Zama ya kamar yadda Walid ya umarce shi, shi ma Arham ya ja kujera ya zauna. Ya nisa ya saukar da kanshi ƙasa, sannan ya fara magana. "Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da ƴan uwa, ba ni da kowa. Kai kaɗai ne a gare ni, kai ne gata na, kai ne ubana, kai ne uban gidana." Ya yi shiru ya nisa kamar abin da yake son faɗi na da nauyi, sannan ya nisa ya ce, "Maganan da nake so na faɗa maka dai ba wani abu ba ne, aure nake so a yi mini, mai gida." Daga Walid har Arham tsayuwa suka yi suna kallon shi. Arham ne ya katse shirun ta hanyar da yake cewa, "Me kake cewa ne, Nura? Wani irin aure bayan baka ƙarisa karatu ba? Saura fa shekara ɗaya ne, final year ɗinka kake yanzu, kuma ka yi magana aure?" Hannu Walid ya ɗaga masa alamun ya shiru, hakan ya sa kawai ya shiru. Walid ya kalli Nura wadda har lokacin kanshi na ƙasa, ya ɗago ya kalle shi a nitse ya ce, "Aure kake so, Nura?" Ya gyaɗa masa kai ya ce, "Eh, aure nake so, mai gida." Ya yi shiru sannan ya ce, "Kana da wacce kake so ne ka aura ɗin?" Kanshi a ƙasa ya ce, "Eh, ina da wacce nake so, amma ban mata magana ba. Tana ɗaya daga cikin ɗalibai na a islamiyyar nan." Ya ɗan yi jim, ajiyar zuciya sauke, ya yi murmushi ya ce, "Wa kake so kenan, Nura?" Kunya ya kama shi, sai ya daure ya ce, "Shafa'atu Awwal nake so."
Ya faɗi sunanta. Walid ya gane ta, ya san yaran gidan marayun nan. Yarinyar nakashashiya ce, tana da shanyayyen hannu ɗaya, shekaranta 18, a SS3 take yanzu. Akwai ta da ƙoƙari Islamiyya da boko. Dariya Walid ya ce, "Tashi ka tafi, za mu ga Iyami. Zan sa a kira Shafa'atu, idan ta amince tana son ka, then we have a wedding to plan in this gidan marayu." Ya ƙarishe magana da dariya. Nura kasa tashi ya cike da kunya. Walid ya ce, "Ko sai na ɗaura auren yanzu zaka tashi ne?" A kunyace ya tashi har da ɗan gudun shi. Arham ya taɓe baki ya ce, "Ustazu da jaraba." Dariya Walid da Arham suka yi ce, "Hi, come on blood, ya girma fa, ya girma. Nura na da nutsuwa da ilimi, so you trust the boy. Fata na Allah sa yarinyar ta so shi ita ma." Ya taɓe baki ya tashi ya ce, "Bara na koma office." Da sauri Walid ya ce, "No, kar fa ka tafi yanzu, ka dawo ka zauna, akwai maganan da za mu yi. I need your advice." Ji Arham ya ran shi ya ɓaci kamar zai kuka, ya ce, "Za mu yi magana later. Please blood, akwai abin da zan yi, is very important. Mama ta sa ni aiki, ina zuwa." Ya fice daga ofishin da sauri ba tare da ya jira abin da Walid zai ce ba. Sanin ba zai fito yanzu ba ne yasa direct ya wajen motar shi ya tafi, ya bar gidan marayu yana wani mahaukacin gudu. A ƙofar gidan Walid ya danna horn. Ilham na jin horn ta sauko daga gado da gudu ta leƙa ta window. Gateman ɗinsu ya fita ya leƙa, ganin Arham ne ya dawo ya buɗe masa gate ya shigo. Parking ya gaisa da gateman, ya ba shi kuɗi, sannan ya cikin gida. Buɗe ƙofar falon kawai ya shiga. Saukowa ta yi da gudu tana, "Oyoyo, oyoyo, kafi kafi zabona." Da wani irin gudu ta daka tsalle, shi ko ya taɓe ta, suka fara kissing na juna yana shafa ta kafin su zube a wurin yana shafe-shafe. Sai kawai ya ɗaga ta suka yi hanyar ɗaki. Tag yake cewa, "I'm going to fuck you akan gadon mijinki." Ya haura sama da ita. A gaban ɗakin Walid ya tsaya ya buɗe ƙofa yana shiga. Ƙamshin turaren Walid ne ya musu sallama. Ya rufe ɗakin ɗin sannan ya jefa ta kan gado, ya tsaya ya tuɓe kayan jikin shi ya ce, "I miss you, girl." Ya faɗo gadon ɗin in ta kan dama a shirye take, suka fara abin da za su yi. Sai da ya ci ta yadda yake so a kan gadon Walid, sun ɓata zanin gadon ba kaɗan ba. Sai sha ɗaya ya tashi daga kanta saboda kiran wayar shi da ake ta yi. Ya san ba kowa ba ne sai Walid. Ya sauka daga gadon ya ce, "Bara na yi wanka, na san Walid ne yake kira na." Ta gyaɗa masa kai kawai, tana daga kwance ajiyar zuciya take saukewa. Ya yi wanka a haɗaɗɗen bayin Walid, yana bin ko ina da kallo, kana kallo ka san komai yayi. Ya fito ɗaure da tawul, kayan jikin shi ya ɗauka, kayan shi ya ɗauka ya sa. Ko motsi bata iyawa. Gira ɗaya ya ɗaga mata tare da cewa, "Okay, you need more ko?" Lashe lips ɗinta kawai ta yi, ta ɗan tashi zaune haɗe da jinginuwa da bango, ta ce, "Na gaji ne. Yaushe za ka yi resigning daga aiki a gidan marayun nan ne mu samu wani hanya daban?" I will find a job for you, I promise you. Kuma zan dinga baka salary na nima. Walid nawa yake biyan ka ne duk wata? Ba tare da ya kalle ta bai fara ƙoƙarin sa lims ɗin kayan shi ya ce, "500,000 ne duk wata." "Wow, 500,000?" Ɗago kan shi yayi ya kalle ta ya ce, "Yayi kaɗan ko? Duk watan duniya gwamnati tana ba wa gidan marayun tallafin kuɗi, duk da dai na san Walid baya jiran kuɗin su, da kuɗin kamfanin baban shi yake komai da komai. Ya kamata ma a haka, shi yasa kika gani duk wata yakan bani haka." Da sauri ta ce, "To mu yi wani abu mana, ka duba da kyau ka gani, 500,000 is a very good amount, trust me. Walid yana baka kyauta ne kawai, ba wai salaryn aikinka ba. To in gaya maka, babu aikin da zaka samu a ƙasan nan, kai ko a matsayin as engineering ne da kake a Najeriya nan, babu inda zaka samu ka yi aiki a wata a baka 500,000, sai dai in a waje." Shiru yana kallon ta ya kaɗa kai ya ce, "You will not understand. Na kasance am his partner, ni ne nake komai da komai kamar yadda shi ma yake. Na ma fi shi aiki tun da shi dai kawai shi kike supporting is fine." Da sauri ya ce, ta ce, "Wallahi ba shi nake supporting ba, ka fahimta." Shikenan, bara in tafi. Bude ƙofa ya fice daga ɗakin, ya sauka ya buɗe ya fito daidai lokacin da direba gateman ya buɗe gate, wani mota ta shigo. Gaban shi ya mugun faɗuwa. Ya ci gaba da tafiya, ya sa kai ya kalli motar da ta shigo. Hayaniya da surutun mata da yara da ya ji ne ya sa ya ɗago kanshi. Mata ne guda biyu da ƙananan yara, sun yi bala'in kama da Ilham, kamar yayunta ne. Suka bi shi da kallo, bai ce musu ƙala bai buɗe motar shi ya shiga.
Su kuma suka yi cikin gida, suna buɗewa suka shiga falo suna ƙwala mata kira. Ilham da sauri ta tashi ta sauko, ta sa hijabi a jikinta har ƙasa, tana ɗaure da zani ne, tana washe baki. Oyoyo Anti Hasu da Anti Husai. Ta ƙarisa ta ɗauki yaran nan da gudu ta rungume su. Aiman da Amira ba magana sai shan alawa suke yi duka duka. Shi ma wannan zan iya cewa alhamdulillah, kashi na 14n ma a nan zan dakata.